Fassara.
Sautin gargajiya sai a gidan Malam Bahaushe mai zubi da kiɗan ƙwarya ko kalangu.
Sai kun zo da hanzari mai wasa na dandali.
Da sallamar aminci mai sada zumuncin farin ciki a zukatan al'umma. Kamfanin BBC World Entertainment ga su gadan-gadan suna yi muku tallan daɗaɗɗen waƙoƙin albam ɗinsu.
Yau ke nake nema. Masanin farko da ƙarshe.
Wanda ke tafe mai suna Tambarin Bahaushiya Album. Tambarin Bahaushiya Album na Saudatu 'yar Bahaushiya. Ɗauke.
Takawa Saudatu ne mai zamani 'yar Bahaushiya na gaida ku. Ga tambarin Bahaushiya mata maza akwai takawa Saudatu ce mai zamani 'yar Bahaushiya ta gaida.
Tambarin Bahaushiya Album na Saudatu 'yar Bahaushiya ɗauke yake da zaƙaƙan waƙoƙi fitattu, nagartattu kuma kankararru masu wanke baƙin cikin mai kallo da saurare kamar haka.
Ga masoyanta salati dole in yo ga ma'aiki Rasulallahi. La la la. La la la.
Zahiri, zahiri.
Baɗini, baɗini, baɗini.
Waƙoƙi fitattu, nagartattu kuma kankararru masu wanke baƙin cikin mai kallo da saurare kamar haka. Waƙar ilmantarwa, waƙar nishaɗantarwa da kuma al'ada duk a cikin Tambarin Bahaushiya Album.
Saudatu ina kiran 'yan mata a dangare, sai kun zo da hanzari mai wasa na dandali. Saudatu tana kiran 'yan mata a dangare, sai kun zo da hanzari mai wasa na dandali.
Bahaushiya Album. Ku nema ku kalla don wanke baƙin cikin zukatanku a jimla. Tambarin Bahaushiya Album ya yi fice ba na biyunsa. Tambarin Bahaushiya Album ilmantarwa a nishaɗance. Tambarin Bahaushiya Album wanda ya shirya BBC World Entertainment, ba da umarni Aminu AA. Ana dillanci da kasuwancinsa a kamfanin Asho Ɗan Hajiya wanda ke Siman Filling Station namba 20 Faskari, ko kuma a tuntuɓe mu ta nambar waya kamar haka: 07038384366 ko kuma 08063665541, ko kuma a reshenmu da ke Bello Bara'u Roundabout, opposite Conoil, namba 38 Zamfara Gusau, ko kuma ta yanar gizo ashodanhajiya1@gmail.com. Tambarin Bahaushiya Album, ku neme shi yana nan tafe.
Kamar yadda nuna maka so, na nuna maka ƙauna, na aura maka wannan yarinyar, haka nake so ka nuna min so. Ina umartarka da ka saki wannan yarinyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Minal ita ce jina, ita ce ganina, ita ce muryata, ita ce nutsuwata, ita ce hankali da tunanina, Daddy.
Yanzu lokaci ya zo da za ka zaɓa tsakanin ni da shi, ko ni ko shi, ko ka rasa shi ko ka rasa ni, ko shi ya mutu ko kuma ni in mutu.
The secret of a better and successful life is to work hard, pray hard, manifest plainness, embrace simplicity, reduce selfishness, and have few desires. But he who is not contented with what he has would not be contented with what he would love to have. Hussaini Ali Media Production proudly showcases another gigantic movie, Gudun Wuce Sa'a.
The race against time.
Na gaji da gafara sa, har yanzu ban ga ƙaho. Haba! Na gaji da jiran gawan shanun da nake yi a cikin gidan nan. Na gaji da rashin zuciya da nake nuna a cikin gidan nan. Ana kurata kaman karya. Idan har kana so na da gaske, ka fita ka je ka nemi kuɗi tun da saurin ƙarfi.
Yes. Nina.
Vengeance, backstabbing, cheating, deceit, and disappointments in the extreme. Gudun Wuce Sa'a. The race against time.
Sani da zuwa farin cikin rayuwata. Ka ga wadda soyayyarsa ta gagar kwatanci da duk wani abin kwatantawa. Ka ga wanda ke ba mu zuciya ta haske a lokacin da idanuna suke hangen ka.
Gudun Wuce Sa'a.
Gudun wuce sa'a, na samu sahibi na mai da'a. In dai da shi zan kammala rayuwa.
Barka dai, babban yaya.
Kwana da yawa, ya ƙanwata da yaran?
Wato, suna nan lafiya, amma dai ta damu a kaina. Ba ta so na ci gaba da aiki wa zalumai. Lokacin kawo ƙarshen damuwanta ya zo. Karɓi wannan Suriya, kundin aikina ne na shekaru. Wannan fayil ne na bincike na. Nana Bai, wanda ya soma rayuwarsa ta miyagun laifuka tun daga lungunan Hyderabad, yanzu ya girmama zuwa babban uban daba mai firgita ƙasar India, da shi da yan uwansa Jiva da Nana, da kuma yardaddun na hannun dama Shakil, Robert da Guru. Bombay, Bangalore, Hyderabad, Calcutta, da hannun jari cikin filaye, miyagun ƙwayoyi da makamai. Ya samu nasarar kafa babban sansanin ta'addanci. Duk wanda ya nemi ja da kashe shi yake. Ya haɗa hannu da ƙungiyoyin 'yan ta'adda yayin da yake tsara tashe-tashen bama-bamai. Bombay zai iya kasancewa gurin hari na farko. Bayanai akan 'yan sanda da 'yan siyasa masu goya musu baya suna cikin wannan fayil ɗin. Ya yarda da ni fiye da yadda ya yarda da 'yan uwansa. Ta haka na samu bayanai da yawa. Ka tabbatar da cewa jaridar mu ta Jagaruci ta buga gaskiyan wannan lamari.
Dan uwa, gaskiya ka sani alfahari da kai a bisa wannan ɓadda kamata ka domin haƙo gaskiya. Saboda haka maza zo mu tafi Hyderabad har da iyalin.
A'a babban yaya. Shiga sansanin 'yan ta'adda yana da haɗari, amma kuma fita ya fi haɗari. Suna shirya wasu manya-manyan fashe-fashe da za su yi. Dole ne na gano gaskiya, na kama su tsamo-tsamo.
Ta, ni zan tafi ko?
Babban yaya, yau fa ranar raki.
Eh ƙwarai.
Za ka tafi ba tare da haɗuwa da ƙanwarka ba?
To, gaskiyan ka fa.
To zo mu je.
Cinni, kin ga mama ta ɗora wa yaranta wannan, ke ma ɗora min.
Ta yaya?
Guru, yaya, ina so lallai ka tabbatar da cewa bom na farko ya tashi ranar 12 a nan tasha ta VT. Ina son jerin tashi a gurare daban-daban bayan tazarar minti 5. An gama yaya. Nakiyoyin RDX sun gama shiryuwa. Bombay, boom! Kafin tashin bom ɗin, Robert da Shakil za su je garin Nepal. Jiva da Lala za su kasance a Dubai. Ni kuma da Ragu za mu je Malaysia a jirgin ruwa.
Yaya, ina so zan je gida. Babata ba ta jin daɗi. Dama na zo ne in gaya ma.
Haka ne? Shi kenan, je ka. Amma dai ka kula, don ba zan iya yarda da kowa ba. Ɗan adam butuli ne. Lallai kada kowa ya san shirinmu. Kada ka bari kowa ya san shirinmu.
To yaya?
Yaya, ka yarda da wannan fiye da yadda ka yarda da 'yan uwanka. Maci amana. Yanzu ƙyale shi zaka yi? Shi ɗan jarida ne. Na tabbatar da cewa ya ajiye wasu bayanai a gidansa. Da shi da bayanan da iyalansa, kada kowanne bar gidan. Lakshmi! Lakshmi!
Mai gida, me ya faru ne?
Yayanki ya ci amanar mu. Fayil ɗin da na shekaru ina tara hujjoji cikinsa. Ya sai da wannan fayil ɗin wa Nana Bai. Lalle ya kamata mu bar nan. Maza ku shirya. Raja, ka saurare ni da kyau. Aikin ƙware nake yayin da nake tare da miyagu. Ni na rayu ne wa ƙasar nan. Miyagun ayyukan Nana Bai duk suna nan. Kai ne mai alhakin kare mama da ƙanwanka.
Ni ban gane me kake son cewa ba, baba.
Mai gida, me kuma wannan?
Ka kashe ko a kashe ka domin al'umma. Wannan shine tsarin. Ku tafi da yara.
Ni dai gaskiya.
Shiru, ki tafi. Kada ku bata lokaci.
Ku yi maza ku zo mu tafi. Menene kuma, Raja?
Kaset ɗin da baba ya bani mana. Bari yi sauri.
A'a, Raja.
Mama. Baba!
Kai yaro, me yasa ka dawo? Koma!
Wayo baba!
Raja, ka gudu!
Bai, wancan ɗansa ne, matar da sauran sun gudu.
Wayo baba! Baba na! Wayo Allah, duk Allah ku daina dukansa!
Ni za ka ci wa amana ta hanyar rabuwa da ni da samun yadda ta.
Baba! Wayo dan Allah ku bari! Baba! Baba!
Ku buga waɗannan hujjojin. Alamu sun gwada babanka ya baka wani abu ko? Yana ina?
Kaga ga can. Kai, ku bi shi. Ya sha kwana. Kai, ka kama shi mana. Kai, zo nan.
Raja, yi
Mama, ga wannan ki kama.
Ka ga wani tsoho da yara guda huɗu? Yi magana mana. Kai mun magana na ce.
Ƙanwata!
Kai tsoho, maza ka fito.
Kai kuma yaro, yaya haka kuma? Kawo wannan a jefar da shi. Yaro, ni makanike ne, ba kowa ba ne ni. Waɗannan marayu ne, sun rasa iyayensu ne yayin da wannan bom ɗin ya tashi. Sanadin taimakonsa na shiga wani hali, sai gashi Allah ya turo min da kai. Yaro, ina iyayenka suke?
An kashe min su. Sun kashe min baba da mama da ƙanwa. Nana bai da jama'arsa.
Shaidan, ba iyayenka kaɗai ba. Ya kashe mutum 300 a Bombay yayin da ya sa bam a tsakiyar gari ya tashi jama'a. Bayan ya tashi bama shi ne ya bar ƙasar Indiya. Allah sai ya wulaƙanta wannan mutum.
A'a, ni nan na ishe su. Ba na ƙyale su. Ba na barin kuɗi daga cikinsu.
Na rantse da Allah mai girma, ni nan zan rene ka, ta yadda za ka girma, ka kashe su da hannayenka. Na yi maka alkawarin wannan. Ya ku jami'ai, dalilin wasu al'amuran da suke fuskantar wannan ƙasa na haɗari ya sa aka kira wannan taron gaggawan.
Na san dai ba za ku manta da labarin bom da ya tashi a wani babban gini ba a garin Hyderabad. Nakiyar RDX aka yi amfani da.
Tashin da ya yi ba ta da shi aka yi ba. Bisa tsautsayi ne hakan ta faru.
Sanadin hakan kuma mun gano kilogram 100 na RDX da ake sarrafa nakiya da su. Sannan muka samu masaniya akan wasu bama-baman da ake so a tasar a garin Hyderabad. Ajiyayyun bayanai na wayoyin da aka yi da kuma bayanan da aka tattauna. A cikin mutanen Nana Bai mun san Robert da Shakil, kuma mun samu labarin daga ƙasar Malaysia suke shishirya komi. Bayan fashewar wannan bom ɗin da ya ƙwace. Goro shine kaɗai wanda bai mutu ba a cikinsu. Tunda yana hannunmu, me zai hana mu bincike kansa? A rashin sa'a shine awa ɗaya da ya wuce Guru ya mutu a asibiti. Mun rasa mai ba da shaida.
Ba fa ƙaramar kasada ne ba.
Ai shi sa za mu biya ka, ko ba haka ba? A Indiya kana da kuɗi ka dawo da mamaci. Yaya Guru? Yanzu ba wanda ya sai hana tashin bama-baman nan. Yalla bai, a ƙara min ƙarfin iko. Na da bai da ƙannansa Shakil da Robert. Ni kuma sai na dawo garin Hyderabad da dukkaninsu.
Zan yi magana da hukumar 'yan sanda ta Malaysia. Wannan ba matsala.
To yalla bai, daga yanzu har zuwa lokacin da za a daina fashe-fashen nan, wannan ya zama sirri.
Jambar. Mun samu labarin Shakil zai shigo garin Kuala Lumpur. Masaniya ce ta shigo. Yanzu shekarar mu 5 a ƙasar Malaysia. Amma wannan shine na farko da muka samu labari akan Nana Bai. Domin fito da maciji daga cikin rami sai da hayaki.
Yaya, wannan zuwa yana tambaya akan kai da Robert kusa nan da muke ɓoye. Kunan su waye? Me yasa kuke tambaya akan mu? Ku karnuka 'yan sanda ne?
Kai alade. Kafin ka sa hannu ka daki mutum, ka yi tunanin wa zai iya zuwa ya agaza masa. Wannan shine tunani na wanda ya san abin da yake yi.
Idan na dake ka to wane ne zai zo? Waye zai zo? Na ce waye zai zo?
Rashin sanin ka shine mafi alheri a gare ka. Ka gane manufata?
Rufa min baki kai.
Kai, ka roƙi Allah kada ya san adireshin ka. Domin idan ya san adireshin ka, to ka sani cewa lalle taka ta ƙare.
Ke, Gana anan a Subahan Hanga ina dukan ku sai aka yi yaya. Zai zo ne? Gaya mishi ya zo. Shi waye? Wane ne kai?
Ko ni waye boyayyen abu ne. Aiki na kafa tarihi ne. Kuma abin da zan samu a kanku nasara ne.
Na gaya maka, idan ya san adireshin ka, taka ta ƙare.
Kai, ku kama min shi da rai. Gaya mun kai waye?
Inuwa. Ɗan gidan Raguram. Wannan shine farko.
In the heat of the midnight, in the street of the moonlight, blow you up like dynamite. Oh no, he's the shadow. You can see but you can't touch. You can touch but you can't feel. You can feel but you can't see. Oh no, he's the shadow.
In the heat of the midnight, in the street of the moonlight, blow you up like dynamite. Oh no, he's the shadow. You can see but you can't touch. You can touch but you can't feel. You can feel but you can't see. Oh no, he's the shadow. The shadow. The shadow.
Barka da isowa Kuala Lumpur, Yallaɓai.
Kai waye?
Sunana Fitil Fitil Yar, kuma ni jami'in tsaro ne. Wannan shi ma haka kuma a ƙarƙashi na yake.
Barka dai. Fitil Fitiliyar.
Yallaɓai.
Ka min cikakken bayani akan mutanen Nana. Ina buƙatar cikakken rahoto akan harkokinsu.
Ai yallaɓai, an samu wani ma yana musu ɗauki daidai. Domin a halin yanzu ma ya kashe Shakil. Saura kuma Robert.
Mr. Pentalaya.
Yallaɓai.
Ina buƙatar rahoto na musamman akan mutanen Nana da kuma guraren da suke ɓuya.
To yallaɓai.
Lallai ina son cikakkun bayanan nan su iso gare ni kai tsaye.
To yallaɓai.
Fatan ka gane.
Yallaɓai, ai ina gaya maka ta ƙarewa Robert.
Abdul, karɓi waɗannan fasfo ɗin ku shiga Hyderabad a matsayin ɗalibai. Tunda shi Guru bai samu nasara a kan tsarinsa ba, shi yasa zan tura ku Hyderabad. Kamar dai yadda aka tsara lokaci da guri, kuma a watan Oktoba bom ɗin nan zai tashi. Ba mu san waye ya kashe Shakil ba, saboda haka dole mu kula.
Yaya, shin ya ka gani ɗan sandan da ya kama Robert? Mu gama da shi ne?
Kashe ɗan sanda ba shine abu mafi muhimmanci ba. Abin da ya fi muhimmanci shine mu fito da Robert. Ko dai fasa ofishin 'yan sandan za ku yi ko kuma dai za ku saye su na 'yan sandan, ban sani ba. Amma dai ku tabbatar kafin Nana ba ya samu labari. Robert ya bar hannun 'yan sanda. Labari mara daɗi. Wata rundunar 'yan sanda ta musamman ta samu nasarar cafke wanda kake hari na gaba, wato Robert. An kai shi wani kurkuku ne mai tsananin tsaro. Gobe kuma da safe za su yi Hyderabad da shi.
Ni kuma zan tabbatar bai bar Malaysia a raye ba. Yallaɓai, mun kama Robert.
Lallai zai taimaka mana akan bayanan Oktoba.
Gobe da safe za mu taho da shi.
Pratap, an fa samu wani ya kashe Shakil. Ga alamu yana harin mutanen Nana ne. Lallai ku kula.
To yallaɓai.
Kai, wannan abu haka? Ga dukkan alamu tim ɗinmu za su rasa wannan wasan. Kai, ya dai lafiya? Wai kuma wannan?
Ni. Addabar mutane yake bayan ya sha giya ya bugu, yallaɓai.
Kai, ka nutsu, ka nutsu mana. Zan sa su burbuɗe ka fa.
Kai.
Yaya ne sunanka?
Su.
Kai, kare mu a nan, ku tafi da shi. Kai Marisa ka cikin sel.
Nake fa.
Ku tafi da shi aka ce. Ah. Ta ga sumbata ta yake so yayi.
Kai yallaɓai, kaga mutum.
Ah, barka, gashi nan kuwa.
Kai yallaɓai, wasa ya fara kyau fa.
Ah, na ga alama fa.
Haba. Kai, ya sa ka ba wallahi. Kai, ai wannan abu ya daidai wallahi.
Sosai ma kuwa. Kana gani lokaci ɗaya wasa ya canza.
Kai, ba za fa ka sha giya ba. Kawo kwalban nan.
Kaga yanzu sa wasan namu ne. Waɗannan yau za su sha su burbuɗa.
Yallaɓai, ba ka ganin wanda ya kashe Shakil zai fi sauƙin samun kashe Robert a sel? Ko da yake akwai tsaro ko? Kuma dai ma gobe da safe za mu tafi da shi.
To idan suka shirya kashe shi yau fa? Dakata! Da kai wata matsala. Mu koma.
Kai, yau wasu suna shan su burbuɗa.
Kai!
Ya dai, waye ne? Inuwa. Inuwan da ya kashe Shakil. Waye turo ka? Ba ƙarƙashin kowa na zo ba. Na zo ne domin in kashe ka. Ni ne sanadin da ka rasa idan ka ɗaya. Tun ina yaro na sha alwashi kan cewa sai na ga bayan Nana da mutanensa. Kai ne wannan ɗan gidan Raguram ɗin? Ƙwarai.
Ina Nana Bai yake? Nana Bai yana can garin tekun Malaysia. Ya fi ƙarfin ka gan shi.
Idan ka mutu ai dole ya zo.
Ba wai zuwa ba kaɗai. Sai ya fita na ƙasar Malaysia.
Kai, wannan ya yaga musu cuna.
Wani ya zo nan bayan fitata?
Eh to yalla bayan kawo wani mashayi guda
Yana ina?
Yana rufa a sel.
A'a, yalla bai, wannan ai ma'aikacinmu ne.
Zance ya ɓaci. Taho. Inuwa. Jami'ai, ku rufe duk ƙofofin nan. Maza ku yi sauri
ku yi da jikin ku mana. A'a, wancan kuma wane ne? Gashi kuma na da dogon gashi. Amma anya kuwa wannan mutumi ba shi ne kuwa?
Kai, dakata. Ka dakata, na ce ka dakata, zan harbe ka.
A'a. Kirgin me yake kuma? Wayo Allah, hayaƙi, hayaƙi ko ina. Kai, ko dai guduwa zai ne, ku kama shi. Kai, wallahi na kama shi. Jama'a ku zo, gashi nan na kama shi wallahi. Ku yi sauri, ku yi sauri ba, ku yi sauri jama'a, ku yi sauri.
Kai, ka buɗe idonka mana. Na gode labai. Ka ci gaba da bani haɗin kai irin haka.
Inuwa.
Ka faɗa kuwa daidai. Mutanen da muke hadidi iri ɗaya ne. Nana Bai ne da mutanensa. Kasancewa ni nan zan ji da su. Ka koma Indiya kawai ka huta.
Kowane mai laifi yana ji da izza har sai ranar da ya shiga hannun hukuma. Kuma zan kama ka.
Ai iska ba ta kamuwa. Wuta kuma ba ta rukuwa. Ka taɓa ganin inda aka kama Inuwa?
Za mu gani.
Wani abokina ya kira ni daga tsibirin Langkawi. Zai turo cikakkun bayanai akan Nana Bai da mutanensa ta hannun wata ma'aikaciyar jirgi. Da wace alama zan gane ta? Ita ce za ta gane ka. Waye zai zo labai?
Ta yiwu ka taɓa sanin Dubai Sinu da kuma Don Sinu, mai zuwa kuma Kwarkwar Sinu.
Kwarkwar Sinu kuma?
Eh, gashi nan ma a rubuce Dr. Kwarkwar Sinu, shi ƙwararren likitan mahaukata ne. Na ga hotonsa, wallahi da ka san kadangare akan ƙwarya.
Yawa. Kawai sanadin ɗaukar akwatuna na da kuka yi ko biyun nan, ina tabbatar muku da cewa za ku zama manyan sanannun halayyar ɗan adam. Ku tsaya. ‘Yan mata, ina Madubala? Na ce ki biyo ni a kurkusa a kurkusa, me yasa kika yi nisa, Bala?
Yayana ne ya ce in kira shi idan muka iso. Shi ne na je na kira.
Idan kika ce na baki wayata zan hana ki ne? Me wannan ki ya ce?
Da alamun wani mai so ya aure ni ne zai zo mu ga juna. Ga dukkan alamu yana so na sosai. Kuma ya ce zai zo min da wani abin bazata.
Mun zo nan domin bitar harkokin kiwon lafiya ne, ba hidimar aure ba.
Kai haƙuri yallaɓai. Wana ne ya shirya ba tare da sani na.
Ku sani fa, kawai za ku zama ƙwararrun likitoci ne idan na baku maki. Idan ba haka ba kuma baku da wani amfani. Sai dai zaman gida. Kuma ku sani cewa matsala ce bin zaɓin gida a magana aure. Yanzu ku kalle ni. Ina matsayin da nake ne saboda ban sa magana aure gabana ba. Domin ɓata lokaci ne.
Eh, gaskiya kan a wannan shekaru.
Ina ai ni mawuyacin abu ne son wace.
Kai ma mawuyacin abu ne a so ka ai.
Kwarai, Bala.
A, yallaɓai.
Zan na baki izinin ki gan shi, amma ki ce wa yayanki mummuna ne.
Kai kai kai, je rigata.
Kana ji, wancan wanda ya sa rigar da bata masa ba shine Kwarkwar Sinu. Barka da zuwa, barka da zuwa ƙasar Malaysia. Ka bashi furen mana, ai shine Kwarkwar din.
Sinu dai.
Eh, ina nufin Sinu ya labai. Ni ne mai kula da al'amuran ku a nan. Maraba da zuwa.
Sunanka?
Kamma Redi.
Sunanka na gaske nake so.
Cikakken sunana Kamma Redi Kafiraju shine sunana. Kada ka girgiza. Mahaifina ɗan zamani ne, mahaifiyata ma haka take. Ni kuma ɗan gargajiya ne.
Ni kuma ɗan ta'adda ne. Ka kiyaye ni.
Ai ko ɗan ta'adda mai ritaya ya fi ƙarfin haka. Mu tafi.
Lalle fa ku kula, wannan abu yana da muhimmanci a gare mu. Nan gurin 'yan sanda ne ta ko'ina, ku kiyaye. Mi sauri mu je.
Da dai muna ofishi muna jin daɗin mu, amma yanzu daga bujirowar wannan inuwa ɗin an kwaso mu an kawo mu kan titi.
Ai shine labai, ko ta halin kaka mu san yadda za mu yi mu kama
Ta yaya za mu yi mu kama shi? Ta kusa da mu zai zo yadda za mu suburbuɗe shi? Ka je ka da wata magana.
Kai, yalla bai, kalli wancan. Sak kamar shi. Ni ba ina ganin kamar shi ne wannan.
Kai sauri yake yi. Kai, wannan tafiyarsa sauri take.
Amma fa kamar shi, yalla bai.
To sai mun duba za mu gane.
Wayo, ina je rigata?
Ina rigata take?
Ya sunan shi? Ko bai sani ba ne? Ba ku taɓa haɗuwa ba, ta ya za ki gane shi to? Sunansa Sanyasi Naidu ne, zai zo da jan riga. Da alamu zai zo min da wani bazata. Sanyasi, wannan suna ba daɗi, anya kyakkyawa ne ma? Kin yi kuskure. Sanyasi haɗaɗɗe ne. Kai, amma ya haɗu fa.
Sannu. Ah, malam, ya ka
Ka lallace da fan baki.
Sannu.
Ba ni saƙon da zaki bani.
Kai ka ce ka zo min da wani abu.
A cewa aka yi ke zaki bani.
Ba kai ne zaka ban wani abu ba?
A, ina ga kin rikice ne, ki bani abin da zaki bani.
Rikicewa kuma.
Wannan ma ba zata ne.
In ma karɓa in ma bayarwa ne, da Allah ku yi kun gama. Kai. Kai, da tsayinsa da gashinsa na ga kamar na wancan.
Ai kamar ma ina gaya ma ta ɓaci.
To amma ya haka kuma?
Sun bata junansu suke ba.
Ma hukace, ai waɗannan masoya kenan. Saboda haka mu tafi kawai. Wancan makashin da wannan masumbacin ba ɗaya ba ne, zo mu tafi kawai. Ai ana yawan samun irin haka a Malaysia.
Gashi nan mun karɓa, yi masa ka zo. Lafiya kuwa?
Yasa ya sumbace ta?
Me ne wani tare ni wada kawai.
Kai, jimana, jimana.
Ban ji daɗi ba. Kin ce wani zai zo. Kuma zai zo miki da wani abu ne na bazata. Shine abin naku. A gabana za ku yi?
Ya dai wani me yasa ta?
Amma wannan shine na farko ko? Ai sai ki mai da jan bakin ki, mu tafi kawai.
Malam Yade, za ka dawo Hyderabad ne ko kuma ka tare a Malaysia?
Zan dawo mana, amma kin je asibitin kuwa? Yaushe ne lokacin?
Har yanzu da sauran wata 6. Ina da labari mai daɗi a gare ka.
Menene?
Na ba da adireshin ka wa makwabcinmu Kwarkwar Sinu domin yana nan zuwa Malaysia.
In ban da ke ya zaki ba da adireshi na wa Kwarkwar Sinu?
Ba bashi na yi ba, ritsa ne ya kwata. Madhubala da sauran mutane ma suna nan zuwa.
Sauran bana da matsala. Amma shi din ne ba zan iya jurar maƙwabtaka da shi ba, domin idan ya zo nan, binciken gawa zai mutum ban mutu ba.
Ga dukkan alamu magana ta kake, Pratap.
Eh, Bindu shi ta bani kyakkyawan labarin zuwanka. Har ya iso ai.
Sannu Pratap.
Sannu Madu, ga Bindu ku gaisa.
Sannu, sannu Madu. Bindu, kayan makulashen da kika bayar a kawo Pratap, Sinu ne duk ya cinye su.
Wannan ya zama cinye du kenan.
Gara ni ai kayan makwalashi na ci wata kwale ta ci.
Ra'ayi kenan cin dan wake da gatari.
Yawa rago.
Na'am.
Gidan nan yayi sosai, zai ɗauke mu dukan mu.
Kaga tunda ba zai biya ko sisi ba dole ya haƙura da rashin
Ya na ga kamar ranka bai daɗi ba.
Eh mana, dole raina ya ɓaci, na rasa kamisho to.
Kana ji ko Pratap, ya rage naka ka sanar za ka yi mu cin abinci na ranar da na dare da kuma yawon buɗe ido a gari. Eh mana.
Wannan shi ashe zuwan san banza yayi. Yanzu dai ku je ku yi wanka ku huta. Madu ke ma.
To shikenan.
A ina ne ɗakin ka yake?
Shine wannan.
Ta. Sannan ku ɗalibai, kamar yadda kuka sani, ni ne Don Srinivasa Rao, shahararren mai binciken gawa na duniya. Kuma tafi. Na san kun ji labarin ina wasa da gawawaki. Ku kasance cikin farin ciki da annashuwa domin yanzu za ku gane wa kanku.
Kai, nemo mu wani likitar yarinyar, zan ba ta haƙuri.
An gama.
Muje? To.
Yana ne yallaɓai.
Ba komai bala, je ki.
Yaya, muna tsakiyar darasi ne.
Da alamu Sanyasi ya zo, kuma wani abu ya faru ne?
Sanyasi, ai mun haɗu da shi a tashin jirgin sama.
Kun haɗu kuma?
Ya ce mana bai ganki ba.
Ba jan riga ya sa ba?
Ta shikenan shikenan, amma ya ce min yana son ki sosai. Zai zo, da Allah ku tattauna.
Ba zai yiwu ba. Ina da abubuwa da yawa. Wayo Allah. Yau ma zai sumbace ni ne.
Dama.
Gawa, gawa, gawa gangan jiki.
Dama ya kama da mai binne gawa.
Kai, idan na ga gawaki wani shauki yake kama ni.
Yallaɓai, gashi ya sake zuwa.
A dama.
Ina jin ka.
Wato.
Me kuma yake yi a nan? Wancan ranar jan riga, yau kuma fara?
Ko dai likita ne?
Wannan dai ba doctor ba ne, sai dai actor.
Likita! Ƙaraso, gashi kai ma kana saye da farar riga. Zo maza, Shiru.
Yalla bai.
Zan sa shi ne ya raina kanshi saboda ilimi na, saboda haka kai shiru kawai. Harka da gawawwaki sauƙinsa ba kamar sumbatar wasu bane. Tsoro ma kawai ya isa ya kashe ka. Maza, ka kalli wannan gawar.
Ba komi yalla ba komi. Gawar ma ta fi shi kyan gani.
Ya aka yi haka, ya bani tsoro.
A ba komi yallaɓai.
Ni da na ga gawawwaki bilan adadin.
A dai daure yallaɓai.
Za ka iya ganewa ko al'amari ne na kisa?
A yawa to likita, kai hanzari ka gama da gawar sai ka dawo mana da ita. Gawan ɗan ta'adda ne mai haɗarin tsiya, shaidan da muka rasa kenan wannan satin.
Wannan kes ɗin kisa ne. Kuma wannan ya kashe shi da niyyar ɗaukar fansa ya kashe shi. Domin daga kallon ciwon da nazari a kan shi, shin za ka iya shankar me ke cikin rahoto na? Faɗi man, ka gaya mana ina ka same shi da harbi na farko. Na ɓarar da shi.
Ƙwarai.
Raunin farko ba na harbi ba ne, na naushi ne.
Yalla bai, yalla bai, daidai ya faɗa ba.
Na yadda. Harbi uku ne suka samu jikinsa, na farkon ina ne ya samu?
Ba harbi uku ba ne, harbi huɗu ne. Harbin farko a ƙafa ne.
Daidai.
Kuma bai zauna a gangan jikinsa ba. Fita ya samu bango.
A daidai.
Harbi na biyu ya samu haƙarƙarinsa na hagu. Harbi na uku haƙarƙarin dama. Kuma maharbin ya toshe bindigarsa da salansa. Komi dai ya faɗa ya yi daidai da binciken wannan gawar.
Wannan ciwon fa?
Kada ka damu da wannan ciwon na kusa da idansa.
Me yasa kuma zaka ce min kalan namu? Idan a faɗan ya ji ciwon fa?
A'a, wannan ciwon idan nashi ya kai shekara 20.
A yalla bai.
Kuma
Daidai ya faɗa, daidai ne. Ya aka yi kasa haka komi daidai yalla bai. Kai, ku tafa mishi, a tafa mishi. Yalla bai, za ku iya ɗauka wannan gangan jikin, an gama.
Yawa to maza maza a fito da gawan.
Yalla bai, kalli wancan. Na taɓa ganin wannan fuskar a wani guri. Satar riga fa yake yi.
Kai, a lallai ba zan ƙyale ka ba.
Yalla bai, ni fa ba barawa bane.
Oh, kai dan ta'adda ne ko? Ka zo satan gawa? Ko ba haka ba?
A ni fa ne ga Daudu.
Kai dan Daudu ne kai? Wai.
Wato yarinyar da nake so na Sani.
Kai Allah ka rabu da ni mana.
Wannan ya sani, ya sani yalla bai. Da Allah ka zo nan.
Wane ne kai?
Yalla bai, ni ne Sanya Sanaidu. Ni ne wanda zai auri Madubala. Ni na ce zan zo sanye da jan riga. Shi ne wani ya sace min jan rigar tawa. Na san ta ji haushin ta yi ta jira na, kuma bata ganni ba.
A yalla bai.
Na'am.
Ni dai ban san shi ba. Ku kame shi ku tafi da shi.
Kai yanzu abin da za a yi kama shi.
A ba, ni ba barawa bane.
Kai mutum ka bata mana lokaci, mu je kai bayani a can.
Yalla bai. In shi ne Sanyasi to wancan fa?
Dan ba saja.
Oho, to amma shi yake so ya auri Madhubala. Me yasa ka haɗa shi da 'yan sanda kuma?
Saboda ni na tsani gasa a rayuwata. Duk sai na murƙusa su. Yanzu mu je mu kama wancan dan basajan.
Ya aka kai haka? Amma ka burge mu. Kwarkwar Sinu ya girgiza.
Ba ga inda kwarkwar Sinu ya shiga wani hali ba.
Sanyasi, ta yaya aka yi ka gano komai?
Wane? Sanyasi kuma? Ba ni ne Sanya.
Wannan ba Sanya Sanaidu bane, dan basaja ne.
Idan ka ƙara kira na ɗan basaja sai na fasa ma kai. Kalle ka kamar mai gyaran keke kana cewa kai likita.
Ka sake faɗa daidai.
Baka ga ita ta fara ɗago min hannu ba?
Ya yi kuskure. Ya kuma sa jini na ya hau. Cikakken likita kamata a duniyan nan. Har ya buɗe baki ya ce mai gyaran keke?
Ba gyaran gawawwaki ne aikinka ba?
Ƙwarai. Amma dai ka taɓa gani na da 'ya'yan borisan keke? Shin ka kalli fim mai suna Barati Yodu?
Na taɓa gani mana, wani tsoho kamar kawai shine jarumin.
Maganar banza. In ne hannun shi zan yi amfani da ƙwarewa ta to zai ga bala'i. Idan na toshe masa kwakwalwarsa zai daina gane komai. Gwagwarmayar daga ƙwaƙwalwa za ta soma. Saboda haka yadda abin zai zamto zai kasance ya wuce sanin tunaninsa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To amma muna ta shan giya muna surutu. Ai ba abin da za mu gane. Kuna da jin bayaninsa.
Kai wani abu ne mai muhimmanci. Lallai kana buƙatar makamai. Idan dai har kana so ka kashe mutum ka ga bayansa ka daina jin labarinsa. Amma ni kuma abin da kawai nake buƙata shine tunani domin na kashe mutum.
Ina ga hawan jini zai kashe wannan.
Ka yarda da maganarsa kuwa?
Idan ne har tunanina yana da haɗari haka, yaya abin zai kasance da Bala ita da su sumbace shi?
Gola gola నా దిల్ డోలా కను చెదిరే ఇయ్యాల సోకే.
సోలా సుఖాల గోలా గోలా నా దిల్ డోలా.
నీలో చమక్కు చూసాకే లోలో చురుక్కుమన్నది, మన్నే అలారమే మోగి తోడా కల్లోలమయ్యింది.
పాపే పటాసులాగుంది, పూరా చక్కాసు స్పీడ్ ఉంది, లోలో మిఠాసు పాకింది, అలా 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 అలా. గోలా గోలా నా దిల్ డోలా, కన్ను చెదిరే ఇయ్యాల, సోకే చూసే సోలా సుఖాల. గోలా గోలా నా దిల్ డోలా. నేర్పుగా మన సెరవేసా, పూర్తిగా సుముఖత చూసా, ఓర్పుతో నేను గెలిచేసా. ఏ ఏ ఏ ఏ ఏ ఏ ఏ స్ఫూర్తితో బుర్రకలు వేసా.
మనసిచ్చా పసగల మగ సరిగని వచ్చా, నచ్చా వరమిచ్చా రసికత గల దొరవని వెచ్చా, వెచ్చా నొరు వెచ్చా కౌగిలిలో కరిగితే అచ్చా.
పాపే పటాసులాగుంది, పూరా చక్కాసు స్పీడ్ ఉంది, లోలో మిఠాసు పాకింది, అలా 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 అలా.
Gola gola gola.
Yaya, Shakil shi ma Shado ya kashe shi. Mun so mu ciro Raba daga kurkuku kafin ka zo ka san menene yake gudana, amma kuma sai gashi.
Tsawon shekara 20 kenan yake tare da mu. Amma shi ne ya mutu kamar maraya a ofishin 'yan sanda, sai mu je jana'izarsa.
Da haɗari fa yaya, domin ACP Pratap na Hyderabad yana fakon mu.
Ku shirya mana tafiya.
Duk nisan jifa lalle sai ya dawo ƙasa. Duk 'yan uwa ukun nan a raye nake son su.
Masa. Yaya? A karo mana jami'ai.
Kai, ka dakata, ka tsaya aka ce.
Kada ba ku yi harbi. Ku zagaye shi. Maza maza mana. Ku yi maza ku kama shi. Kai, maza maza ka je ka samu sa ankwa. Kada ba ku bari ya gudu. Aiki ya ɓaci.
Kai, ya haka, kai. Asha. Shi ne wannan? Garin ya faɗa kan mota ta kuma. Mai gida da matsala ne? Ba matsala.
Kai, kuna ina? Ku yi sauri ku zo, ku zo. La, yalla bai yayi abin da yace zai yi. A dole ne mu jinjina maka, yalla bai. A lalle ka tabbata faɗa da cikawa.
Yalla bai, duk sanin da yau mashaya an cika baki ne. Amma yau na farko a rayuwata na ga ɗan giya ya faɗi magana kuma ya cika. Saboda haka ka cancanci ne maka jinjina mai girma.
Kai, ya aka yi ka shirya wannan, yallaɓai?
Shi ne kuma wannan ai bisa haɗari ne ya faru.
Kenan a cikin hadari ne ka kashe shi, yalla bai. Yawa 'yan mata, ku zo, ku zo, ku zo.
Wayyo, yana zubar da jini, nemo kayan aiki. To.
Ai duk wannan aikin Sinu ne, domin mu jiya mun ɗauka wasa yake, gashi nan da gaskiya kashe shi.
Ni fa ba san me yake faruwa ba, kawai zuwa ya faɗa kan motata.
Ya kamata a kai shi asibiti sannan a sanar da 'yan sanda.
Ai idan 'yan sandan suka zo, su ne da kansu za su kai shi asibiti kuma sannan su kama Sinu su tafi da shi.
Oho!
Yalla bai.
Iye.
Kai ne ba Indiya na farko da za a yanke mishi hukuncin kisa na ɗorawa akan kujerar lantarki a ƙasar Malaysia. Na taya ka murna.
To yallaɓai, menene burinka na ƙarshe?
Babu wani abu, ni dai dan Allah ku yi haƙuri.
Yallaɓai, ka ɗan ƙara shauƙi, ƙara shauƙi.
Duk da cewa na kasance ina hantaran ku, amma dai kusan cewa mu ƴan uwa ne. Da kanshi ya zo kawai ya faɗa akan motata, amma ni ban shirya komai ba. Idan kuna so, idan ya farfaɗo zai gaya muku da bakinsa. Amma kafin nan, dan Allah kada Pratap ya san me ake ciki.
To shi jami'in ɗan sanda ne, zai iya.
Ta 'yan sanda na sani ba faɗa masa ba.
Mun gaza ceto ɗan uwanmu. Mun fita da gudu kamar wasu kolaye saboda 'yan sanda. Duk faɗin Malaysia mutum uku ke da zuciya da za su iya kai mana hari. John, Kasim da Paul. Kuma duk na kira su nan, na tabbatar Inuwa yana ɗaya daga cikin mutanensu.
Na da bai, me yasa ka kira mu?
A wannan harka kowa yana da gejinsa, kowa kuma da yankinsa. Wannan ce da wajewar mu, ko ba haka ba? Lallai ɗaya daga cikin ku yana neman ganin bayana da ƴan uwana da jama'ata. Saboda haka me gaskiyar magana?
Kenan kana zargin mu?
Inuwa na waye a cikin ku ukun nan? Ina jin ku.
Nana, abin da aka kuma yayi yawa.
Ba a ƙarƙashin ka muke aiki ba, muna da harkokinmu da jama'ar mu. Sam kada ka ɗauka muna jin tsoron ka ne. Babu abin da kuma za ka iya yi mana. Yaya, 'yan sanda sun ɗauki Lala sun kai shi asibiti. Kuma an yi aiki an cire harsashin. Amma har yanzu bai dawo hayyacinsa ba.
Mu jira tukunna ya dawo hayyacinsa. Dole na san waye ya hare mu. Dole kuma na san wane ne wannan Inuwan.
Yanzu fa ya zama daƙiƙa 48 kenan baya cikin hayyacinsa.
Ni fa ina ganin yayi dogo suma ne.
Haba dai.
Yallaɓai, kujerar nan fa sai ka hauta.
Malam, to wai ta kujerar ta sarauta ce da zan yi murna a kanta kake ta wani faɗa min? Kujerar nan tarki ta yiwu kawai bacci yake mai zurfi.
Yallaɓai.
Eh.